Da la'asar ka zo karɓi canjin.
Allah da iko. Kuna sayan dami guda kun koma sayan na naira 50. Wannan zamani da
Yadda ga mutum ai ne gode Allah kawai.
Da zai yi rayuwa ba zai duba Allah ba, to Allah ba zai dube shi ba. Me yasa muka shiga cikin haula'in rayuwa? Muka shiga. Salamu alaikum. Baba, barkanmu da yamma.
Amma alaikum salam. Yawa sanu.
Ina gajiya?
Lafiya lafiya lafiya, alhamdulillah.
Muna lafiya, ya himma? To baba, an yi abun kunya. Allah shine da zamani, shi yake tafiya da zamani, kuma komai a hannun Allah yake. Ba wanda ya isa ya ƙara, ba wanda ya isa ya rage, sai abin da Allah yi. Duk mun rikice, kaga mutum yana tafiya kamar ana kiransa yana waiwayawa. Yanzu shekaran jiya sallah muke yi a bayan layi, kawai maimakon liman ya ce assalamu alaikum sai caye Allah ya sauke. To masifa ta faru ba dan komai ba, domin me? Dokokin Allah da muke bi muna harɗe su, shi yasa muka shiga masifa. Mu koma ga Allah sai Allah ya dube mu. In muka koma ga Allah, Allah zai dube mu. Wallahi komai sai arziki ya yalwata a ƙasar nan. Muna da arziki a ƙasar nan, amma ba mu rabu da masifa ba, domin mu muke ja kanmu bala'i, mu muke ja kanmu masifa, saboda muna take dokokin Allah.
Na'am. Me ke tafe da kai?
Ɗanka yayi abin kunya.
Abun kunya?
Ɗanka yayi abin kunya.
Abun kunya?
Ƙwarai kuwa.
A ina kenan?
Yanzu baba, kowa ya riga ya san ka a cikin garin nan, ku ne ku a cikin garin nan wajen shekarar ku 100 da kusan 13 a garin nan. A ce muna tsakaninmu mu da ku akwai makotaka, a ce ɗanka ya zo ya ɗauki ‘yar uwata ya zo ya mata cikin shege. Yanzu me za mu dubi irin wannan lamari? To ba wani abu ba ne isa mu iyayenmu sun nuna mana cewa duk inda babba yake a girmama babba. To kuma in na je na yaɗa wannan abun me nai? Ni ma abun kunya za a ce da gidanmu, shi yasa na ce bari in zo mu san yadda za mu yi a sitirta a haɗa auren nan. Ka yi haƙuri, mu ma mu haƙura.
Yaro, ka ji tsoron Allah. Idan ka ɓoye mun, ba za ka yi duk wani abu za ka yi, Allah subhanahu wataala yana jin ku yana kallon ku. Ba za ku je ku kitsa wani abu ba. Ku zo ni da ban gani ba ku faɗa. Duk fa abin da za ka yi ka tanadi alkhairi.
Babu abin da nake so in nuna maka.
Kaga saurara.
To dama idan da zaka ce ba haka ba ne, ai komai da ka sani Allah yana gani. Ko?
Kai, ni ban ba da amincewa ba. Ba zai yiwu ba. Kana nufi ka je ka kitsa wannan abin za ka zo ka gaya min in yadda da shi? Wannan karan baka yi nasara ba. Ka duba shigar jibo daga yake, kai ma shi kake.
Yo a shiga ne?
Wannan shine shigar addinin musulunci, wannan shine shiga na al'ada, na gargajiya. Mu iyayen namu da suka taso wannan shigar maga suna yi, ba za ku yi koyi da mu ba? Ko iyayen naku mata da suke gida haka sutura da suke sakawa kenan. To bari in gaya ma wani abu. Ba zai yiwu ba. Ba ɗana ba, har kai da ban haifa ba a garin nan ba za ku taɓa ɗauko abin da kuke na ba daidai ba mu bashi. Ba da yamu ba. Ka kiyaye. Ɗa ba na mutum ɗaya ba.
To yanzu baba da kake yin wannan magana a goshina kaga an rubu da zaka ce ba yar uwata bace, yar uwata ce mana, kanwata ce jini na. Kuma yanzu ƴan uwanka mutum nawa ne a goshinka an rubuta an ce wannan dan uwanka ne baba? Zan yi ƙarya ne? Zan kirkiro abu haka kawai in kakalo abu saboda Allah in zo in faɗa?
Yaro, yaro.
Eh?
Da kai da jibo ina muku fata Allah ya shirye ku. Allah kuma ya dawo da ku hanya madaidaiciya.
Shikenan, tunda dai so ake a ga abun kunya. Eh, tunda abun kunya ake so i biyo baya. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Mugun ji mugun gani, Allah i kiyaye mu, Allah ka tsone idan asara. Tunda na zo ne maka bayanin nan, ne maka tauna, ne maka haɗiya baka gani ba, ba don komai ba, kar a yi abun kunya. Ka ce shiga ta, ka ce waye, amma ai ka ga shiga ta, ka ga zuciyata. Sanin zuciyar mutum ba sai dai Allah ba, aka fasa kuka ba sai kai bayani ba.
Wannan ƴaƴaye namu da suke garin nan mata, Ubangiji Allah ka ba su mazajen aure. Wa'annan ƴaƴa samari kuma Allah ka aurar da su.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.